أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin, sai kuma babban malamin mu Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana jawabi a cikin shirin duk mako. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannunku da zuwa, malam.
Barka, sannunku. Ahlan wa marhaban.
Na masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye za mu leƙa domin mu ɗan karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu ku kasance tare da mu.
عليك صلاة الله وسلامه يا مجتبى طاهر.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wato hutu da muka ɗan je takaitacce muka karɓi wannan saƙo. Idan ba a manta ba, shi shirin Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kuma in ba a manta ba, har yanzu muna ciki basin mu yana cikin bayani ne wato akan wato imamanci a mahaggan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda muka ji bayani na hadisai daban-daban irin su hadithu dar, irin su hadisun manzila, da kuma hadisu thaqalaini da hadisul ghadir. To muna cikin hadisul thaqalaini, sai ya kasance cewar malam ya kora sosai bayanai sosai da sosai sun gabata, kuma ana dab da karkare shi kenan. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana a inda ya tsaya kenan makon da ya gabata. Akaramakallahu, bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na'am Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ba za mu manta ba. Kuma a cikin wannan bayanin muna ƙoƙarin ba da amsa ne game da shubha ko kuma ishkal wanda waɗanda suka saba ma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suke bijirowa da shi game da sha'anin imamanci da kuma sha'anin khalifanci bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna cewa imamanci bai da asali a cikin sunna, ko kuma imamanci bai, khalifanci bai da asali a cikin sunna. Watan kenan maganar su yana koma ma inkarin nassi a game da imamanci a cikin sha'anin, a cikin sunna. Kenan ba su itikadi da cewa shi sha'anin imamanci sha'ani ne na tansib da kuma ta'ayin daga shi Allah subhanahu wata'ala. Suna ganin wani al'amari ne wanda an bar mutane su yi abin da suka ga dama a cikin shi.
Na'am, an bar mutane kara zube.
Na'am, saboda haka suna ƙoƙarin su zo da wannan shubuhat din saboda ya zamanto sun ƙarfafa abin da suke a kai na wannan tunani din. To mu kuma muka tabbatar da cewa al'amarin ba haka yake ba sam. Kamar yadda muka kore wannan shubha da suka bijiro da ita game da cewa imamanci bai da asali Alkur'ani mai girma, hakanan kuma muke tabbatar da cewa wannan shubhan nasu ma ba ta samun shiga.
a cikin Ba ta karɓi ba, ba ta ma da muhalli.
Ba ta da wani muhalli, saboda lallai sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam sun yi bayanin, ta yi bayanin imamanci sosan gaske. Kuma ba kawai asalin imamanci ba da kuma khalifanci, a abin da ya shahi sifofin imam da kuma khalifa, hakanan kuma da dukkan abin da suka kunsa na sharuɗa da ma ayyana su a matsayin abin da ya shahi ayyana adadinsu da kuma ayyana sunayensu.
Wannan duk yana nuna mana kenan lalle imamanci ya ba ta zo kenan a fayyace a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, kamar yadda muka yi ishara kan cewa a cikin Alkur'ani mai girma wasu ayoyin sun zo misali a dunkule, suna bayanin asalin imamanci da kuma matsayin imamanci da kuma wasu sharuɗa na imamanci kan abin da ya shahi isma da kuma wasu sifofi da sauransu. Amma sunna ta zo ta fayyace waɗannan ayoyin, kuma ta zo ta yi bayani me ake nuhi da waɗannan ayoyi ɗin. Saboda kalle wannan ishkal ɗin bai samun shiga, sannan wannan shubha ta samun shiga. Abin da ya kamace su shine ya zamanto sun yi insafi kuma sun koma ma masadar ƙinsu, su wanda suke inkarin wannan, wanda suke ƙoƙarin bijiro da wannan shubha ɗin, su koma ma masadar ƙinsu kuma su bincika su gani me ya zo a cikin wannan masadar game da imamanci da kuma khalifanci. Zai bayyana musu ƙarara kan cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam tun harkon wannan da'awa nashi bai bar wannan al'amari ba hakanan kara zube.
Bai bar mutane kara zube ba, sai da ya ayyana musu halifa.
Ya bayani ba wuri guda ba, ba wuri biyu ba, munasabobi daban-daban inda ya bayanin imamanci da kuma sha'anin imamanci da ya bayyana haƙƙin su wane ne da kuma abin da ya kamata ya kasance kenan a bayan shi game da mustaqbalkin wannan da'awa wanda ya zo da ita na musulunci. To wannan ya kamu ga bayyana hadisai daban-daban kamar yadda muka ishara. Mun yi bayanin hadisul dar, hadisul abin nan, hadisul gadir, hadisul Manzila.
Na'am, da gadir da manzila.
Bayanin mu yanzu ya zo a cikin hadisul thaqalain, wanda kuma bayanai sun gabata a cikin shi, kuma muna tsammanin wannan shine zai kasance kenan karkarewa game da wannan hadisin da abubuwan da muka ambata.
Thaqalain, na'am.
To kuma zaman da ya gabata, idan masu kallon mu da sauraron ba za su mance ba, muna bayani ne game da abin da ya shahi hadisu sakalain a cikin masadar ɗin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Tunda duk hadisan da muka nuna ko wanda suka zo a cikin Sahih Muslim, a cikin Sunanu Tirmizi, a cikin Sunanu Nisa'i da sauransu, hadisai ne suka zo cikin masadar ɗin Ahlus Sunna.
Ahlus Sunna ba.
Kuma gaskiya sun tabbatar da abin da ake buƙata ya zamanto an tabbatar game da abin da ya shahi imamanci. Kuma hadisai ne wanda muka gani sanadin su ya inganta. Sannan kuma dilalan su game da abin da ya shahi imamanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tabbata a ra'ayin ma malamai na Ahlus Sunna. Na'am, makaranta ta salafiya, Ibn Taymiyya da jama'an shi sun hita daban cikin wannan tsarin, inda sai zamanto suna da nasu tunani daban game da wannan hadisi. Amma da makaranta ta Ahlul Bait da makaranta ta Ahlus Sunna lalle sun fahimci ingancin wannan hadisi.
Gaskiya ne.
Kuma sun fahimci abin da saƙon da yake ɗauke da shi. Kuma mu dama abin da muka so mu tabbatar ta hanyar wannan hadisi kan cewa yana nuna marja'iyya na ilimi na Ahlul Bait alaihi wassalam, kan cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za a karɓi wannan saƙo na addini gare su iyalan gidan shi ne. Kuma hadisin ya tabbatar man da cewa abinda manzo ya bar ma al'ummar shi a bayan shi Alkur'ani ne da kuma iyalan gidan shi tsarkaka. Kuma ya nuna ma dama an yi tamassuki da waɗannan al'amura guda biyu, to ba za a taɓa ɓacewa ba.
Na'am, idan dai an yi riko da su kenan.
An yi riko da su. Kenan abin nan wani daman ne, wani garanti ne na tabbata akan shari'a da kuma nisa da abin da ya shahi ɓata. Saboda haka wannan ya kamu ga cewa to muna buƙatar ya zamanto kenan mun nuna cikin masadir ɗin makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Kuma da mun ishara kan cewa abin da ya sa muke nuna masadir ɗin Ahlus Sunna saboda su ne suke da ja game da abin da ya shahi aƙidu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Saboda haka suna son su ga wannan in dai gaskiya ne su gan shi a cikin littafansu. Kuma shine abin da muke ishara, su gani gashi a cikin littafansu kuma ga abin da malamai suka ce akai.
Gaskiya ne.
Kenan idan mutum ya kasance yana neman gaskiya ne, yana neman shari'a ne, zai aje son rai kawai ya zamanto ya bi.
Gaskiya ne.
Na'am,
idan ya ga musamman ma in ya ganta a littattafan nasu, Kaga yankan uzuri kenan.
a littafan da ya yarda da su. Na'am. Saboda galiban ana ambaton littafai na makaranta na Ahlul Bait ko su ce ba san waɗannan littafan ba.
Yawwa, eh, sosai.
Ko su ce misali baƙi ne gare su ko abin da ya kama da haka. To.
Amma wani lokaci kuma suna bijiro mana da ishkal kan cewa to ai ba shi misali a cikin masadir kanmu, ko kuma ina su a'imma alaihi wassalam suka yi da'awan cewa wannan abin ya inganta a haƙƙinsu. To wannan kuma shi yake kai mu zuwa ga asalin bahasinmu na tabbatar da cewa aƙida wanda makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam ta ɗoru a kai bai saba da abin da su kan kansu Ahlul Bait alaihi wassalam suke a kai ba. Tunda abin da suke ƙoƙarin yada cewa wani addini ne daban, wata makaranta ce daban, wata mazhaba ce daban wajen addini.
Baƙon abu ne ya zubo wa mutane, ba tare da an san shi ba.
Kuma bai da alaka da Ahlul Bait, an dai jingina musu ne, ko ana son a yi amfani da Ahlul Bait a ɓadda mutane ko abin da ya kama da haka. To wannan duk yana nuna abin da muke ishara kansu cikin littafai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, wanda ruwayoyin sun zo ne daga su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Yana ƙara tabbatar da cewa su ma ra'ayinsu kenan, kuma tunaninsu kenan, kuma aƙidansu kenan. Sannan mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam su ma daga gare su ne suka ansa.
Kuma ba za ka ce da kai lallai dan abu misali bai zo a makarantar ka ba, ba za ka ce lallai ba gaskiya ba ne al'amarin.
Ka ce ba gaskiya ba ne.
Kuma kai kaɗai mazhabar ka ita ce gaskiya.
Na'am, lallai ba lallai hakan ba dalili ba ne.
Mazhabobi ga su nan da yawa barkatai.
Kana buƙatan dai za ka yi bincike, to dole kana buƙatan ka musamman abin da aka yi saɓani a kan shi. Kana buƙatan ka ga makarantu daban-daban kuma ka ga ra'ayinsu, kuma ya zamanto kenan ka yi amaliya na muƙarana inda za ka iya ka tantance abin da ya inganta, abin da ya ɗoru akan dalili da abin da bai ɗoru akan dalili ba. Wannan muhimmi ne sosan gaske.
Gaskiya ne.
Kenan za mu iya ganin bugu da ƙari akan cewa makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba saba ma a'imma na Ahlul Bait alaihi salam ba, haka nan ma ba saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da nassin hadisan da muka bijiro da su wanda suka zo cikin masadir na Ahlus sunna, wanda ya nuna kenan fahimtar manzo ne, aƙidan shi ne, tunanin shi ne game da iyalan gidan shi tsarkaka da kuma Alkur'ani mai girma. To kuma abin kuma yana koma ga Allah subhanahu wataala kan cewa wannan shine ma abin da yake tsari na Allah subhanahu wataala. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara cewa zai aiko da annabawan shi, sannan bayan annabawan shi akwai wasiyan annabawan shi wanda su za su tafiyar da al'amura bayan annabawan shi.
Gaskiya ne.
Wannan wani abu ne wanda yake duk wanda yake tatabbu'in tarihin wannan addini na musulunci zai ga cewa kan wannan asasin ya ɗoru. Ba wani abu ne wanda yake bako ko kuma wani abu wanda ya hito daga wajen musulunci. Haka tsarin musulunci yake. Na'am, in mutum yana buƙatar ya bijire, ya zamanto kenan bai karɓi wannan tsarin ba, bai yarda da wannan tunanin ba, wannan kuma ba bakon abu ba ne. Wanda suka gabata da yawa sun bijire kuma sun kauce ma annabawansu, kuma abin da ya faru da su ya faru da su. Kenan akan wannan asasin dole zai kasance mutum ya kamata ma'aunin shi ya kasance gaskiya ne. Mai zamanto misali mi Allah ya ce, mi manzo ya ce, wanda ya tabbata a matsayin dalili. To wannan zai kasance kenan shine abin da mutum zai riƙa a matsayin addini. Ba mutum ya zamanto ba kawai yana akan ra'ayin shi ne ko kuma yana akan ra'ayin wani wanda yake baya da al'amuran shi baya da alaka ma da addini kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Kuma sannan daga ba mutum ya zo da awon addini. To hadisan dai suna da yawa a cikin masadir na makarantu daban-daban, musamman makaranta ta Ahlus Sunna, wanda da yawa daga cikin aƙidun Shi'a a bisa gaskiya sun tabbata da yawa sosan gaske a cikin masadar kan Ahlus Sunna, wani lokaci fiye da ma masadar kan Shi'a. Za ka samu misali kamar shi wannan hadisu sakalain, za ga yanda ya zo a cikin masadar kan Ahlus Sunna da yawa bai zo haka nan cikin masadar kan makarantar Ahlul Bait ba. Amma dai hadisai suna nan da daman gaske kuma ta hanyoyi daban-daban wanda suka zo misali a cikin littattafai daban-daban wanda malamai suka ishara a kansu. Kuma dukkan za ka samu cewa suna tukewa ga asali guda ne kuma suna bayanin abu guda ne. Duk da ana iya samun saɓani na lafazi da kuma ƙarin wasu alfaz da abin da ya kama da haka ko kuma rage.
Ko waɗansu 'yan kalmomi haka.
Amma dai ma'anan abin da yake ɗauke da shi da kuma saƙon da yake ɗauke da shi abu guda ne. Ana iya fahimtar haka. To wannan kuma yana ƙara tabbatar man da cewa kenan ya hito ne daga baki guda.
Gaskiya ne.
Kuma babu saɓani a kan shi.
Kuma ya cancanta ya zamanto kenan dalili wanda za a yi riko da shi, ya zamanto an addinantu da shi kuma an bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. To satin da ya gabata mun ishara game da hadisi wanda ya zo a cikin Usul Kafi, wanda wancan karon ba mu samu nuni ba saboda matsalolin da aka fuskanta. Amma in sun samu yanzu idan za a yi haska mana wannan littafi na Alkafi, insha Allah wanda suke aiki akan na'ura za su iya su haska mana mu gani game da hadisin da muka karanta. In so sai mu je zuwa ga sashen hadisai wanda za mu ishara a kansu. Kamar kenan wannan kenan Alkafi na Thikatul Islam Abu Ja'far Muhammad bin Yaqub bin Ishaq Al-Kulaini Ar-Razi, wanda za mu iya ganin kenan wannan hadisin ya zo kenan. Wannan shi yana daga cikin malamai na Shi'a, kuma littafin shi yana daga cikin daɗaɗɗun littafai na hadisi na Shi'a. Malami ne da za mu iya ganin kenan na ƙarni 3 zuwa 4. Saboda haka yana da muhimmanci sosan gaske abin da ya zo a cikin shi. Na ba duk abin da ya zo cikin shi ba ya inganta misali akan tunaninmu, amma dai wannan hadisan da za mu ishara kansu, musamman wannan hadisin da mun yi bayanin shi, za mun so dai zamanto kenan mun nuna shi ma mutane wanda suke kallo da sauraron mu su gani. Ya zo kenan a cikin mujalladi na biyu, shahi na 7. Kuma jerin hadisin za mu gani a cikin jerin hadisan shine na 759. Kuma a cikin wannan babi din na 64 kenan, babu ma nassallahu azza wa jal wa rasuluhu alal a'imma alaihimus salam wahidan fawahidan. Za mu kenan shine hadisi na harko a cikin wannan babi, wato babin da yake magana game da abin da Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka yi nassi akan a'imma alaihimus salam na Ahlul Bait ɗaya bayan ɗaya. To cikin wannan hadisin da yake zaman da ya gabata mun karanta shi, za mu so ya zamanto kenan mun ishara zuwa ga abin da za mu so ya zamanto mun nuna game da lafazin athaqal kuma athaqalain. Kamar da ya ishara a ƙarshen hadisin za mu iya gani yana cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, Allahumma inna li kulli nabiyyin ahlan wa thaqalan wa ha'ula'i ahlu baiti wa thaqali. Wanda ya nuna kenan abin yana ishara kenan da sikil wanda yake guda. Kuma idan saman hadisin samun mu lura kamar tsakiyan shi inda yake bayani kan cewa usikum bi kitabillah wa ahli baiti. Za mu ga duk abin yana tabbatar da abin da muka tai akan shi kan cewa manzon Allah ya bar mana al'amura guda biyu ne. Su dai ne wannan thaqalaini kin da Alkur'ani da kuma iyalan gidansa. Nake usikum bi kitabillah wa ahli baiti fa inni sa'altu Allah azza wa jalla Allah yufarriqa bainahuma. To wannan yana nuna mana kenan wannan shine hadisi na thaqalaini wanda ya zo a cikin Masar daga cikin masadir na Shi'a. Wanda kuma za mu iya cewa abin da ya kunsa bai saba ma hadisan da muka karanta ba a masadir na sunna. Don da hadisi ne wanda yake yana da tsawo, amma gwargwado abin da muka yi so ya zama mun ishara akan shi shine kama abin da ya gabata zama da ya gabata. Sai abin da ya zo a cikin kuma Alhisal. Shi wannan Alhisal littafi ne shi ma idan za a yi nuna mana shi na kenan Sheikhul Jalil Al-Aqdam As-Saduq, wanda shi yana daga cikin malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, shi ma na karni na 3 zuwa na 4. Kuma za mu iya ganin yana ɗaya daga cikin littafai guda huɗu wanda na hadisi wanda suke da itibari a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Shine mai littafin Man la yahduru al-faqih.
Man la yahduru al-faqih.
To wannan littafin nashi Al-Hisal shi ma ya zo a cikin shi. Za mu iya gani a cikin mujalladi na farko, shahi na 65 kenan. Ya zo da babi wanda yake magana kan cewa tarakan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi fi ummatihi amrain. Ce manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya bar al'amura guda biyu a cikin al'ummar shi. Wannan al'amura guda biyu menene? Ga hadisin na zo wanda za mu iya ganin sanadin hadisin. حدثنا الحسين بن عبد الله بن سعيد العسكري قال أخبرنا محمد بن حمدان القشيري قال أخبرنا المغيرة بن محمد بن مخلب قال حدثني أبي قال حدثني عبد الله بن داود عن فضيل بن مرزوق عن عطية الأوفي عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله إني تارك فيكم أمرين.
Na'am.
أحدهما أطول من الآخر.
Na'am.
كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض.
Na'am.
وإترتي. Kenan da wannan lafazin a cikin alfazin da suka zo cikin masadir na ahli sunna ga ahaduhuma akbar min al-akhar.
Ahlus sunna. Eh. Na'am.
Amma nan wani ce atwal min al-akhar. Sannan yake wa itrati, a gani, ala wa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd. Kenan dun dai da wannan mazmunin cewa Alkur'ani ne da iyalan gidansa ya bar mana. Sannan ya nuna ba za su taɓa rabuwa ba. Da Alkur'ani da iyalan gidansa ba su taɓa rabuwa ba har sai sun same shi a wurin tafkin shi ran tashin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Faƙultu, shi wanda ya rawaito hadisin daga Sa'id yake cewa faƙultu li Abi Sa'id, man itratuhu, ke tambayan su wane ne itran shi? Qala ahlu baitihi.
Na'am.
Yace itran shi kenan zababbu daga cikin iyalan gidan shi ake nufi.
Na'am.
To wannan kin hadisi na farko za mu iya ganin kenan cikin wannan mujalladin shine hadisi na 97.
Na'am.
To haka nan hadisi na biyu shi ma wanda ya zo yake cewa as-su'al ana ani thaqalain yawm al-qiyama.
Na'am.
Mutum kenan akwai tambaya na musamman daga thaqalain game da abin da ya shaye sha'anin thaqalain a ranar tashar alkiyama.
Na'am. Na'am.
Wato manzon Allah zai tambaye al'umman shi sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda muka ishara zaman da ya gabata kan cewa lalle wannan ba mujarradin wasiya ba ne na cewa misali in kun ga dama ku karɓa, in ku ga dama ka ku karɓa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ba wannan ba ne, ba mujarradin wasiya ba ne. Wasiya ne wanda yake tattare da mas'uliya.
Na'am.
Akwai mas'uliya, sannan kuma ran kiyama akwai tambaya game da thaqalain.
To.
Cikin hadisai wanda suka gabata na masadir na ahli sunna ya ishara kan wannan cewa fanzuru kaifa takhlufuni fihima.
Na'am.
Ku yi nazari ku gani ya za ku maye mini a cikin al'amarin waɗannan sakalain da Alkur'an da iyalan gidana.
Na'am.
Ya mu'amalan ku zai kasance da shi, ya kuma sauke wazifan ku da mas'uliyan ku zai kasance game da waɗannan al'amura guda biyu.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan akwai magana ga wanda ya kauce ma wannan hanya din, kuma lalle yana buƙatar ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam amsa game da wannan wasiya ɗin.
Gaskiya ne. Subhanallah. Yanzu kaga zai ce da manzo ne, shin ma'ana shi bai san su ba ne, ko kuwa shi lokacin da ya zo bai ji kiransu ba, bai ji bayanansu ba, ko kuwa abin akwai abin mamaki.
Na'am. To lalle kan dole Dole mutum sai ya shirya ma kan shi amsan da zai ba da game da sha'anin thaqalain.
Na'am.
Ba kawai Annabi ya kira su ba ababe masu nauyi guda biyu, watan saboda tsadansu da kuma haɗarinsu da kuma matsayinsu da kuma wuyan iltizami da kuma tamassuki da su.
Na'am.
Sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi zuciyar shi da imani kuma yana yin addini tsakanin shi da Allah, shi kawai zai iya tamassuki da Alkur'ani da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Shi yasa jarrabawa ce wadda da yawa daga cikin musulmi sun faɗi a wannan jarrabawa.
Gaskiya ne.
An jarrabe su da Alkur'ani, an jarrabe al'umma da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma da yawa sun faɗi cikin wannan jarrabawa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Da yawa sun raya cewa suna son Ahlul Bait amma a baki ne kawai.
Akramakallah, babban malami zaka gani sosai, babba sosai, da rawaninsa da komai, idan ka tambaye shi ya san limamin zamaninsa, zai ce bai san shi ba.
Ba su taimake su ba.
Waye?
Na'am. Saboda dama asasan makarantar tasu ba a gina ta akan wannan ba.
Na'am.
Sannan an yi sa'ayin ta kowane hali ya zamanto an ruhe wannan ƙofa ɗin.
Na'am.
Ta yanda wani ma tunanin shi ba zai je kan wannan.
Ba zai ma je kan waye ma limamin zamaninsa ba.
Kuma ba za ka cika jin ana maganan hadisin ba. Kamar yadda bayananmu suka gabata kan cewa misali hadithu thaqalain za ka samu kaɗan, za ka samu wanda suke maganan hadithu thaqalain, wani zai ce miye ma hadisi, amma alhali gashi a Sahih Muslim. Annabi ya akkada udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi, so uku Annabi yana akkadawa.
Na'am.
Amma mutane ba su lura da wannan magana.
Gashi nan akramakallah, a islamiyoyi na ahli sunna ma suna koya wa yara san Alƙur'ani da iyalan gidansa.
Na'am.
Ka gani?
Mun akan wannan asasan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a tarbiyyantar da yara, a ba su Ladabi, a ba su tarbiyya kan son Alkur'ani da son annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. San annabi.
Da son Iyalan gidan shi.
iyalan gidansa. To amma kamar abin an ɗauke shi a waƙa ne, a rera shi a makarantar islamiyya da sauransu, abin ya riga ya bi ta bayan gida ya wuce.
ma'al To wannan gaskiya abin da muke musamman ga hadisin da zai zo a cikin wannan babi kan cewa annabi zai tambayi al'umman shi game da thakalain. Ya suka yi mu'amala da su. Wanda yake cewa ga hadisin yake cewa idan za a yi nuna mana shi ma. Yake cewa haddasana Muhammad ibn al-Hasan bin Ahmad bin Walid radiyallahu anhu قال حدثنا محمد بن الحسن الصفار عن محمد بن الحسين عن بن أبي الخطاب ويعقوب بن يزيد جميعا عن محمد بن أبي أمير عن عبد الله بن سنان عن معروف بن خربوز عن أبي الطفيل عامر بن واثلة عن حذيفة بن أسيد الغفاري قال لما رجع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من حجة الوداع، lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga hajjin bankwana, wa nahnu ma'ahu, muna tare da shi, aqbala hatta intaha ila al-Juhfa. Ce manzo Allah ya gabato har sai inda ya kai mahallin Juhfa. Fa amara ashabahu bin nuzul fa nazala al-qawm manazilahum. Yace to nan za a sauka, kuma kowa ya kama masaukin shi. Thumma nudiya bis salah fa salla bi ashabi. Sannan aka yi kiran sallah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da sahabban shi. Za mu iya ganin kenan rak'atayn. Thumma aqbala bi wajhihi ilaihim faqala lahum innahu qad nabba'ani al-latif al-khabir anni mayyitun wa annakum mayyitun. Kan cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake al-latif al-khabir ya bani labari kan cewa lallai ni zan mutu, wa annakum mayyitun, kuma za ku mutu. Wa ka'anni qad du'itu fa ajabt. Ce kuma ga dukkan alamu kamar an kira ni kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ko da mala'ika domin karɓan raina. Fa ajabta, kuma na karɓa. Wa anni mas'ulun amma ursiltu bihi ilaikum, kuma lalle ba shakka ni abin tambaya ne game da abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Wa amma khallaftu fikum min kitabillah wa hujjatihi, da kuma game da abin da na bari a cikin ku na littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hujjan Allah subhanahu wa ta'ala. To kenan ko da yaushe akwai littafi, akwai kuma hujja, wanda kenan shine yake bayanin wannan Alkur'ani, shi yake bayanin sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma shi yake bayanin wannan addini, kuma shi yake kare wannan addini daga dukkan khurafat da kuma tahrifat wanda makiya addini za su iya su zo da shi, kuma daga cikin addini kuma daga wajen addini. Kenan za a tambaye ku game da wannan al'amura din. Wa annakum za a tambaye ni game da abin da na bar muku. Wa annakum mas'ulun, sannan kuma za a tambaye ku game da shi wannan Alkur'ani da kuma hujjan Allah subhanahu wa ta'ala. Fama antum qa'iluna li rabbikum, me za ku ce ma Ubangijinku? Qalu naqul qad ballagta. Hakikatan idan an tambaye mu za mu ce ka isar, wa nasahta, kuma ka yi nasiha, wa jahadta, kuma ka yi jihadi a cikin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa jazakallahu anna afdal aljaza. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka game da mu hiyayyen sakamako. Thumma qala lahum alastum tashhaduna an la ilaha illallah. Ba ku shaidawa kan cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, wa anni rasulullah ilaikum, kuma ni manzon Allah subhanahu wa ta'ala ne zuwa gare ku, wa anna aljannata haqq wa anna an-nara haqq wa anna al-ba'tha ba'da al-maut haqq. Kan cewa aljanna gaskiya ne, wuta gaskiya ne, sannan kuma tayar da mutane bayan mutuwa shi ma gaskiya ne. Faqalu nashhad bi dhalik, don muna shaida da wannan. Qal allahumma shahad ala ma yaqulun. Ce Allah subhanahu wa ta'ala ka shaida game da abin da suke faɗewa. Ka ake nan wannan hadisin ya wani Yanki ne kuma ce wani ɓangare ne na hadisin Gadir, musamman inda Annabi ya dawo daga hajjin bankwana, kuma ga inda aka zauna, sannan kuma aka yi sallah, sannan ya tashi yana huɗuba.
Gaskiya ne. Sosai da hajjin bankwana. Ya taro sahabbansa gaba ɗaya.
Yanzu ɓangaren na hadisin Gadir.
Na'am.
Sannan yake cewa Allahumma ashhadu ma yaqul ala ma yaqul, ya Allah ta'ala ka shaida akan abin da suke faɗa. Ala wa inni ushidukum anni ashhadu anna Allah maulaya wa ana maula kulli muslim.
Na'am.
Ya ku saurara ku ji, lallai ni ina shaida muku kuma ina shaida ma Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa Allah ta'ala shine jagorana, shine majibincin al'amarina, kuma ni ne jagoran, ni ne waliyin dukkan wani musulmi.
Na'am.
Wa ana aula bil mu'minina min anfusihim, kuma ni na fi cancanta da mu'minai da kawo kansu.
Na'am.
Fa hal tuqirruna li bi dhalik? Kuna tabbatar min da haka?
Na'am.
Wa tashhaduna li bihi, kuma kuna shaida min akan haka? Fa qalu na'am nashhadu laka bi dhalik.
Na'am. Na'am.
Muna maka shaida da haka. Fa qala ala man kuntu maulahu fa inna aliyan maulahu.
Na'am.
Kenan ce ku saurara, lalle wanda na kasance ni jagoran shi ne, to ga Imam Ali alayhi salam shi ma jagoran shi.
To Ali ma ya zama jagoransa.
To haka kenan wannan ya fara da muqaddama cikin hadisi da hadisu Sakalain, inda yake cewa wa anni mas'ulun amma ursiltu bihi ilaikum wa amma khallaftu fikum min kitabillahi wa hujjatihi.
To masha Allah. Na'am. Na'am.
A gani. Sannan kuma gashi yanzu ya zo kuma yana bayanin man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu, wanda muka nuna kenan hadisu Sakalain da hadisul Gadir kusan suna tare ne, kan manzon Allah yana bayanin wane ne misdaƙin Ahlul Bait na farko, wane ne kuma misdaki na hujjan Allah subhanahu wata'ala na farko, Imam Ali ne alaihi salam.
Fa haza Ali maulahu. Na'am. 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 To insha Allah. Malam, ana nuna mun lokaci.
Kamar lokacin zuwa. To insha Allah.
Eh, za mu je hutu. Insha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, da fatan mun amfana da abin da muka ji daga wajen malam. Mun kawo kan gabar da za mu koma hutu wato takaitacce. Idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu masu girma, mun ƙara dawowa daga wato hutu takaitacce da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, har yanzu malam ya mana bayani wato ma'anar imamanci a mahangar wato Ahlul Bait alaihim salam a littattafan Shi'a. To muna cikin magana ne sai muka tafi hutu, yanzu za mu koma ga malam inda za mu ɗora a inda muka tsaya. Akaramakallah, bismillah.
Na'am. Kenan muna cikin bayani game da wannan hadisi na biyu wanda ya zo a cikin littafin Al-Khisal na Sheikh Saduq, wanda yake bayani game da abin da ya shahi tambayan da za a yi ma al'umma na manzo sallallahu alaihi wa sallam ranar tashin alkiyama game da sakalain.
Na'am. Na'am.
Lallai za a tambaye su game da athaqalain, ya suka yi mu'amala da su, ya kuma suka sauke wazifansu da mas'uliyansu game da thaqalain.
Na'am.
Kuma lalle yana buƙatan kenan mutum ya samu ansa gamsassa kuma ingantatta wadda zai ba da, kenan ya zamanto ya samu uzuri gaban manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kenan ba wani al'amari ba ne wanda za a ce kawai annabi ya yi wasiya shi kenan wasiyan ya wuce, kuma wanda ya ga dama ya riko da shi, wanda ya ga dama kai ya riko da shi, shi kenan.
Na'am.
A'a, al'amarin na mas'uliya lallai za a yi tambaya akan shi.
Na'am.
To kuma kamar yadda muka gani cikin wannan hadisi yana cewa ala faman kuntu maulahu fa inna aliyan maulahu wa huwa hadha.
Gaskiya ne.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi Imam Ali nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Thumma akhadha bi yadi Ali alaihi salam. Yan sai ya riko da hannun Imam Ali alaihi salam, farafa'aha ma'a yadihi.
Na'am.
Ya zamanto ya daga hannun Imam Ali alaihi salam tare da hannun shi hatta badat habatuhuma, har sai da hamatansu su biyun duka ya bayyana.
Na'am.
Thumma qala Allahumma wali man walahu. Sannan ya ce Allah ta'ala ka zama jagora ga duk wanda ya mai da Imam Ali alayhi salam jagoran shi.
Na'am.
Wa adi man adahu, ka ƙi duk wanda yake Imam Ali. Wa ansur man nasarahu, ka taimake wanda ya taimake shi. Wa khzul man khazalahu, ka kuma tabar da duk wanda ya tabar da Imam Ali alayhi salam.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan da yawa za a samu wanda ba su taimaka masa ba, za a samu da yawa wanda za su tabar da shi, kuma tarihi ya nuna haka.
Subhanallah, gaskiya ne.
Mu'amalan da aka yi da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba mu'amala ba ne wanda yake mai kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maimakon a so su sai zamanto aka ke su, maimakon a bi su sai zamanto ana kashe su, ana koran su.
An ƙi su. Ana kashe su.
To kuma abin takaici sai ana neman ma a ruhe falalansu. Kuma har yanzu mazlumi yana ci gaba. Da ka fara bayanin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai a ce wannan yan Shi'a ne.
Kwarai ma ko, sai a ce dan Shi'a ne.
Su ƙiyayya ne da sahabbai, wane ne wane da sauransu.
sabon addini, Mai zagin sahabbai
Kaga kenan mutane kaman ba su son su ji abin da ya shahi al'amarin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma hakikatan ba san komai ba game da su. To kaga kenan wannan kuma abin da za a ci za a tambaye ka game da shi ran tashin alkiyama, da ya kamata ya kasance kenan mutum yana cikin tanadi game da wannan abu. Kine ce wa khazul man khazalahu ala wa inni faratukum wa antum wariduna alayya al-hawd. Yace ku saurara, lallai ni zan riga ku zuwa ga tafkina, sannan kuma za ku same ni a can. Haudi gadan wa huwa haudun arduhu ma baina Busra wa Sana'a. Wannan manzo Allah yana ba da misali kan cewa wannan tafkin zai kasance kenan faɗin shi abinda adda kwai tsakanin Busra da kuma Sana'a. Watan kenan ishara ga abin da ya shahi watan abin da adda kwai tsakanin abin da Baghdad kenan da kuma Sham. Fihi aqdahum min fidda, akwai kenan abin sha a cikin su kenan moɗaye kenan na azurfa. Adada nujumi sama, adadin tauraron sama. Ala wa inni sa'ilukum gadan madha sana'tum fima ashhadtu Allah bihi alaikum. Yace kuma lalle ku saurara, ba shakka lalle ni ɗin nan zan tambaye ku a gobe kenan tashi alkiyama game da abin da kuka aikata cikin sha'anin abin da na shaida ma Allah subhanahu wata'ala da shi a kanku, fi yaumi kuma haza, a wannan ranar naku, wato ranar Gadir kenan. Idza warattum alayya haudi, idan kenan kuka zo wurin wannan tafkin nawa. Wa madha sana'tum bi thaqalain. Kuma zan tambaye ku menene kuka aikata game da thaqalain. Kenan ba kawai mujarradin misali Annabi ya ce inni tarikun fikum thaqalain shikenan matsayin labari wanda yake son ya riko da su, wanda yake son kai ya riko. A al'amari na mas'uliya, al'amari ne na abin tambaya ne ran tashin alƙiyama. Annabi zai tambaya game da thaqalain, ya mutane suka yi da su, ma za sana'tum bi thaqalain min ba'di. Saboda haka yake cewa fanzuru kaifa takununa khalaftumuni fihima. Ka gani cikin wancan hadisan da muka karanta na masadir kan sunna na cewa fanzuru kaifa takhlufuni. Amma wannan ya ƙara wata kalma, kaifa, wata jumla, kaifa takununa khalaftumuni fihima hina talqauni. Ka gani, ku duba ku gani ya za ku kasance kenan kun maye mini a cikin sakalain, wato kenan a lokacin da za ku haɗu da ni ran tashin alkiyama. Wato kenan manzon Allah abin da yake jira ga al'umman shi, abin da yake jira ga waɗanda ya ma wannan huɗuba ɗin da ma wanda za su zo a bayan su, shine cewa su yi riko da Alkur'ani kuma su yi riko da iyalan gidan shi, kuma wannan ya zamanto abin alfahari ga shi manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa lalle al'umman shi ta yi aiki da wasiyan shi, ta bi shi. Kenan abu ne wanda zai horanta masa rai, kuma abu ne wanda zai alfahari da shi. Amma wal azu billah idan aka samu akasin haka, kaga kenan kamar an tozartar da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan, ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, ba a ɗauke shi da kima ba. Sannan an nuna lalle ba ana bin shi ba ne, ana bin wani abu daban ne, ana bin son zuciya ne.
Gaskiya ne.
Qalu wa ma hadhani thaqalani ya Rasulallah, sai suka ce menene wannan thaqalani kin da kake cewa ya manzon Allah? Qala amma thaqalul akbar, ya ce amma thaqal wanda yake akbar, fa kitabullah azza wa jalla sababun mamdudun min Allah wa minni fi aydikum tarafuhu biyadillah wa tarafu al-akhar bi aydikum fihi ilmu ma mada wa ma baqiya ila an taquma as-sa'a. Kenan wannan shi Alkur'ani kenan, wannan shine thaqalul akbar, wato wahayin daga Allah subhanahu wata'ala wanda aka aiko zuwa gare ku. Kenan Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki alkawalin kare wahayin shi Ko kuma ana buƙata gare ku da ku yi riko da Alkur'ani kuma ku ɗabbaka shi a cikin rayuwanku.
Gaskiya ne.
Saboda haka shine thaqalul akbar. Akwai cikin shi akwai ilimin waɗanda suka gabata. Hakanan kuma akwai ilimin wanda suka saura har zuwa tashin alkiyama. Wa amma thaqalul asgar, ya ce amma thaqalul asgar fa huwa haliful Qur'an. Wannan shine haliful Qur'an, wato wanda yake kenan wanda aka gwama da Alkur'ani, ma'abocin Alkur'ani, wanda aka karana da shi Alkur'ani, wanda aka hada da Alkur'ani, wanda yake tare da Alkur'ani. Wa huwa Ali ibn Abi Talib. Ka ganin wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo yana bayanin tatbiqin wannan hadisin da kuma masadiq din wannan hadisin. Ba kawai misali ya gaya wani abu ne wanda mutane za su kasa fahimta menene. Mantana wani ya zo ya yi sul istifada da shi, ya zamanto ya ce shi ake nuni ko abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne.
Kenan wanda suke ƙoƙarin cewa misali manzo ya bar abin haka nan buɗe kan cewa misali iyalan gidan shi ne. Saboda haka a kowane zamani aka samu wani daga cikin iyalan gidan shi, in dai malami ne kawai shi kenan sai a bi shi. Kaga wannan zai ba da daman tun da iyalan gidan annabi suna da yawa kuma zuriyar shi ba ta yanke ba zuwa tashin kiyama.
Gaskiya ne.
Kowa zai wani zai ƙoƙarin ya ga cewa ya ja ma kanshi wannan imtiyazin, wannan falalan kan cewa shi ake nuhi a yi riko da shi, alhali ba haka ba. To shi sa manzo Allah ya bayyana cewa huwa Ali ibn Abi Talib. Shi wannan kenan shine Imam Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Sannan yake cewa wa itratuhu alaihi salam, wato kenan shi Imam Ali alaihi salam da kuma itrash, wanda ya nuna kenan wurin yayi bayani kan Imam Ali khasatan, kuma yayi bayani akan Ahlul Bait umuman, wanda kenan cikin sauran hadisai kuma ya bayanin su wane ne. Sannan ya ƙara aka da wa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd. Ce wannan ba su taɓa rabuwa ba har sai sun same ni a wurin tafkina. Qala Ma'ruf bin Harrabuz fa'aradtu hadha al-kalam ala Abi Ja'far alayhi salam. Shi wanda ya rawaito wannan hadisin, shi Ma'ruf bin Harrabuz, yake cewa sai na bijiro da wannan magana, ana wannan hadisin da makaranta, ya ce ya bijiro da shi ya zuwa ga Abi Ja'far al-Imam al-Baqir Alaihi salam.
Baqir, na'am.
Yana tambayan shi kenan me ya nazarin shi game da wannan hadisin, ya inganta ko bai inganta ba ko ya yake. Faqal sadaka Abu Tufail. Yace hakikatan Abu Tufail wanda ya rawaito wannan hadisin shi ma ya yi gaskiya. Rahimahullah, hazal kalam wajadnahu fi kitabi Ali alaihi salam wa arafnahu. Yace ba shakka wannan hadisin mun same shi a cikin littafi na Imam Ali alaihi salam, kuma mun san wannan hadisin, mun fahimce shi. To kaga wannan yana nuna mana kenan muhimmancin wannan hadisi, wanda za mu iya ganin a masadar na ɓangarori guda biyu duka ya zo kuma ya inganta, sannan kuma yana ɗauke da ma'ana guda. Saboda haka kenan abin da ya rage shi ne kawai mutum ya zamanto ya koma ma kanshi, ya gani ya zai mu'amala da wannan wanga hadisin, wannan wasiya na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shin mutum zai riko da shi ne ya zama masa dalili na tsira?
Gaskiya ne.
Ko kuma al'azu billah zai yi watsi da shi ne ya zamanto kenan hujja a kansa?
Tunda dai akramakallah ya riga ya zama yankan hujja a gan mutum, ko ta ina ya zo, ya zo a ɓangaren sunna, ya zo a ɓangaren shi Ahlul Bait,
ko kuma ya inganta kuma ma'anan shi ga hili yake. Duk da makiya sun yi ƙoƙari ta kowane hali ya zama sun harrafa ma'anan kan cewa misali Ahlul Bait sunna ake nufi ko kuma a tamassuki da Qur'ani ne kawai ko abin da ya kama da duk wannan bai samun shiga. Mun ga cikin bayanan da suka gabata mun yi ishara kansu kuma mun yi raddin wannan bayanan. Kenan abin da ya kamaci mutum shine ya aje son rai kuma ya zamanto ya bi abin da yake gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma kada ya zamanto mutum ya bi son ran shi ko kuma mutum ya zauna akan jahilcin shi, ce shi ba abin da ya dame shi.
Sosai.
Wannan idan mutum ya tuzartar da wannan hadisu sakalain da ma sauran hadisai, to ya tuzartar da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma lallai Ya kamata mutum ya zamanto yana da abin da zai ba da na ansa gamsasshe gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da Alkur'ani da kuma iyalan gidansa.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya mutum ya mu'amala da su. To kaga nan wurin sai zamanto wasu suna son su harrafa wannan al'amarin, zamanto kawai tarkizi ne kan magana akan sha'anin sahabbai.
Na'am.
Su ne ya kamata a riƙa, kuma su ne suka zo da wannan addinin ko abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Sai zamanto an manta da Ahlul Bait alaihi wassalam, alhali su ne asalin abin.
Na'am.
Su ne wanda ya zama lazim ya zamanto an yi riko da su. Kuma da su sahabban ake kan cewa bayan annabi su yi riko da su. Kuma da su al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin musulmi wanda za su zo a bayan shi, gare su ake, su ma mukhatabun ne a cikin wannan al'amarin, kan cewa su yi riko da Alkur'ani kuma su yi riko da iyalan gidansa.
Alaihi wasallam. Na'am.
Kenan idan mutum ya ji wannan bayani kuma ya ga wannan hadisin, baya da wani dalili wanda zai ce misali ba zai riko da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Gaskiya ne.
Kuma wannan gaskiya shi kadai ya wadatar ya iya tabbatar da ingancin makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, kan cewa tana kan tafarki na Ahlul Bait, kuma tana kan tafarki na manzo sallallahu alaihi wa alihi, kuma tana kan tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan hadisin insafan ya isa ya zamanto ya haɗa kan musulmi gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Maimakon ya zamanto dalilin rarrabuwansu da kuma saɓani wurin abin da ya shafi fassaran shi da fahimtar su, ya kamata ya zamanto sun yi adalci kuma sun yi insafi, ya zamanto kenan ya zama dalilin haɗuwansu da kuma haɗa kansu.
Na'am.
Ba shakka wannan zamanin da ma zamanin da suka gabata, da a ce an yi riko da Alkur'ani da Ahlul Bait, bayan da za a ce an samu saɓani tsakanin musulmi.
Ba za a rarrabu ba. Ba za a rarrabu ba.
Sannan kuma zai zamanto kenan an yi riko da abu guda, an tabbata akan shari'a guda. Zai zamanto kenan an tafi akan abin da Allah subhanahu wataala da manzo suke buƙata.
Gaskiya ne.
To amma sai zamanto an yi watsi da Ahlul Bait alaihi wassalam, aka yi riko da wasu.
Subhanallah. Kaga dole za a ga ba daidai ba.
Za a ga ba daidai ba. Saboda su kamar yadda annabi ya ce, kada ku sanar da su, kada ku nemi ku ce za ku sanar da su.
Sosai. Na'am.
Saboda su sun fi ku sani.
Gaskiya ne.
Sun fi kowa wannan sanin wannan addini da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. To kuma wanda aka je aka riƙa ba san duk abin da suka sani daga manzo ne ko kuma daga Ahlul Bait.
Ba su sani ba. Na'am.
Da dalilin cewa su Ahlul Bait alaihi salam ba su taɓa tambayan wani ba. Sannan kuma ba su taɓa buƙatuwa zuwa ga wani ba cikin sha'anin wannan addini.
Gaskiya ne.
Kenan al'amarin addini, Allah subhanahu wata'ala ya jingina shi ne zuwa ga amintattun shi, annabawan shi da kuma wasiyan annabawan shi.
Gaskiya ne.
Wannan su ne amintattun Allah subhanahu wata'ala akan addinin shi.
Na'am.
Su ne amintattun Allah subhanahu wata'ala akan wahayinsa. Saboda haka yanda bai halatta ka saba ma Qur'ani ba, haka nan bai halatta ka saba musu ba.
Gaskiya ne.
Yanda Alkur'ani babu kuskure cikin shi, su ma babu kuskure tare da su.
Na'am.
Kuma yanda Alkur'ani yake ma'asumi, su ma ma'asumai ne.
Su ma ma'asumai ne.
Kuma su da Alkur'ani ba su taɓa rabuwa ba. Kenan duk wani dalili wanda zai tabbatar da ingancin al'amuransu da kasantuwan cewa al'amuransu yana akan dalili kuma yana akan hujja, duk manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma ya rage musu mutane ne suna buƙatan su ya zamanto sun samu tsira, sai zamanto su.
Sai su bi wannan umarni.
In kuma suna wala azubillah kuma mutum baya so, to an masa itimamin hujja.
Gaskiya ne.
Amma dai baya da wani dalili wanda zai iya zuwa da shi.
Na'am.
To wannan kenan game da abin da ya shahi hadisu sakalain.
Na'am.
Taban ba mu iya cewa mun game dukkan bayanan da malamai suka yi game da abin da ya shahi wannan hadisan.
Na'am, wato suka tattara eh.
Gaskiya malamai sun yi bayani daban-daban, kuma malamai na ɓangarori guda biyu duka, na makaranta ta Ahlul Bait da makaranta ta Ahlus Sunna, kuma masu gamsarwa game da abin da ya shahi su wane ne Ahlul Bait da kuma mas'uliyar al'umma game da Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda yake buƙatan kenan tawassu'i yana iya koma ma littafai da aka wallafa akan wannan kuma da kuma bayanai na malamai. Amma a taƙaice mun za mu isu da wannan.
Na'am.
Kenan za mu ga sauran hadisan kuma, tunda hadisan suna da yawa wanda suka yi magana game da asalin imamanci da kuma halifanci a cikin sunna.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Kuma da ma'anoninsu daban-daban, kuma a cikin masadir na sunna daban-daban.
Yanzu zai zamanto kenan mun shiga kamar misali, wato tambaya ta gaba akan abin da ya shafi ma'ana khalifofi a bayana guda 12.
Guda 12. Tun da duk muna son mai zamanto mun ƙara fahimtan su wane ne masadiq ɗin nan na Ahlul Bait, su wa ake nufi. Dan akwai wanda suka ƙoƙarin nuna cewa Ahlul Bait ana nufin al'umma ne.
Na'am. Wasu kuma suna haɗowa da matan gaba ɗaya.
Kowa da kowa
suna cikin, duk suna cikin Ahlul Bait.
Kaga wannan abin baya da ma'ana. To za mu ci me yasa suke kallafa ma kansu dukkan irin waɗannan bayanan wanda ba su da tushe? Su ƙyale shi manzo sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya yi bayani, tunda shi yake bayanin wannan addini. Su ƙyale shi ya yi bayani, ko kuma akalla su ce su jira su gani menene bayanin manzo sallallahu alaihi wasallam game da wannan. To kuma wannan shine zai kawo mu dole ga bayani game da abin da ya shahi hadisun al-khulafa min ba'di ko al-aimatu min ba'di 12. Inda annabi ya nuna khalifofi a bayyana adadi. Da mu yi bayani kan cewa sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba kawai ta yi bayani ba ne game da abin da ya shahi imamanci yana da asali a cikin sunna ko bai da asali. Bugu da ƙari ta yi bayani game da abin da ya shahi dukkan rassa na imamanci, ba kawai asalin imamanci ba. Kan abin da ya shahi sifofin Imam, kan abin da ya shahi adadinsu da ma a yanikinsu, da wane da wane da wane. Saboda haka wani bai da dama ya zo ya misali ya ce shi ne ko ya harrafa wannan hadisin daga ma'anan shi ko abin da ya kama da haka. To kuma wannan shine abin da hankali yake fahimta kuma hankali yake hukunci. Kan cewa misali bai yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce misali na bar muku alkur'ani da iyalan gidana, amma ba a san ko su wane ne iyalan gidan shi ba wanda ya ce a riko da su. Tabbas ba su duka ake nuhi ba. Kenan wasu ne ake nuhi daga cikinsu. Su wane ne? Dole ana buƙatan a san su. Kuma musamman da ya ce ba za su taɓa rabuwa da alkur'ani ba. Sannan ya nuna kenan su da alkur'ani abu guda ne. Kenan dole wannan wasu mutane ne wanda suke da wasu sifofi da kuma wasu khususiyata wanda suka keɓanta da shi, wanda ya ahala su da wannan makamin, kuma ya zamanto ya wajabta biyayya gare su ga ita al'umma. Kenan dole nan wurin ana buƙatar a koma ma sifofi, a ga misali abin da ya shahi iliminsu, a ga abin da ya shahi ismansu, a ga abin da ya shahi jarumtansu, a ga abin da ya shahi kyawun ɗabi'unsu. Duk wannan suna buƙatar ya zamanto an bincika su. Kenan bai yiwa ya zamanto a ce kowa da kowa ne daga cikin iyalan gidan annabi. Dole wasu mutane ne ke bantattu. To nan kuma lazim ana buƙatar a san su.
Gaskiya ne.
To kuma wurare daban-daban annabi ya ishara kansu, kamar hadisin Gadir ya nuna Imam Ali alayhi salam shine harko daga cikin a'imma na Ahlul Bait alayhi salam, ya ishara da shi. Ya ɗauki hannunsa ya ɗaga ya ce man kuntu maulahu fa haza Ali Wanda ya nuna kenan shine misdaki na harko na Ahlul Bait alayhi salam ko kuma na thaqalain.
Faza Ali maula.
Kuma wanga hadisin da muka karanta ya nuna kenan shine ma thaqalul asgar. Watan kenan wanda shine kenan yake bayanin wannan alkur'ani, kuma shine yake bayanin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk ilimin manzo sallallahu alaihi wasallam yana a wurinsa.
Na wato matsayin Imam Ali alayhi salam ba a ɓoye yake ba.
Ba a ɓoye yake ba.
Zahiri a bayyane yake, jarumtarsa, iliminsa da sauransu, gashi nan dai.
Yanda ya bayyana Imam Ali alayhi salam haka kuma ya bayyana sauran. Kuma wannan shine abin da hankali zai natsu da shi. Misali a ce maka ka yi riko da khalifa 12 amma baka san ko su wane ne ba.
Gaskiya ne.
Kuma kowa zai iya zuwa ya ayyana kanshi. Shi yasa kamar da za mu gani nan gaba bayanin wannan hadisi da kuma ra'ayoyin malamai musamman na Ahlus sunna kan wannan hadisin, za ga irin yanda suka yi ta buge-buge game da iyakance ma'anan wannan hadisin da kuma tabbatar
Kamar dai yadda aka sha bayanai kala-kala akan abin da ya shafi wato hadisi da sakalaini da sauransu dai.
To za ka samu sun ta sa mutane wanda wasu mutanen ba su da wani ahaliya na su zama Imam.
Wani ya canja kalma, wani ya canja abu kaza ya ce kaza ne, ya cire wani abun daga ciki ya ce kaza wa kaza ake nufi, gashi nan dai.
Gani dun sun yi wannan saboda ya zamanto sun harrafa tunanin mutane daga Ahlul Bait alaihi salam da kuma tawajjuhi da su.
Gaskiya ne.
To wannan hadisi mashhurin hadisi ne kuma ingantaccen hadisi ne, sannan hadisi ne mutawatir wanda ya zo a ɓangaren sunna da kuma ɓangaren Shi'a da ta hanyoyi daban-daban da asanid daban-daban. Kuma don sun ta akan cewa hadisin ya inganta. Alfazikin hadisin sun yi kama da junansu. Wani lokaci manzo ya magana kan cewa al-khulafa min ba'di. Wani lokaci ya ce al'a'imma min ba'di.
Allahu akbar.
Wani lokaci ya ce al'umara misali. Ya kunu ba'di isna ashar amiran, kamar da ya zo cikin hadisin Buhari. To wannan duk yana nuna manzo ya yi bayani kenan da lafazozi daban-daban wanda zai al'umma za ta iya fahimta hakikatan me yake nufi. Kuma wani bai iya zamanto ya harrafa ma'anan hadisin, ya ce misali ai ana nufin abu kaza ne. Kamar yadda wasu suka yi ƙoƙarin tabbatar, za mu gani nan gaba idan mun zo kan wannan bayani.
Yanzu a Karan kalla, lokacin namu gaba ɗaya kusan minti 1 da 'yan abubuwa, 'yan sakunkuna suka rage mana. Ina tunanin kamar sai mako na gaba Allah ya kai mu sai mu shiga cikin shi wannan al-khulafa min ba'di.
To. Insha Allah. Na'am. Kenan inda za a iya samun binnan saɓani wurin tahdidin su wane ne wannan a'imma ɗin. Su wane ne. To nan wurin gaskiya akwai magana. Kuma ya kamata ya zamanto kenan an yi mutaba'an wannan bahasin da dukka.
Gaskiya ne.
Saboda ga zai iya kasancewa kenan magana wanda yake na yankan hujja akan duk wani wanda yake da shakku game da waɗannan hadisan. Ko kuma duk wani wanda yake da shakku ko ke da shubha kan masadiq ɗin Ahlul Baiti da kuma su wane ne khalifofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari a bayan shi kuma ya ce a yi riko da su.
Har ya ambata su guda 12.
Na'am. To kuma dole bayanin zai zo da mu har ɓangaren abin da ya shafi bahasi akan mahadawiyya, kan imami na 12. Don wasu suna tambaya kan cewa to in ka ci tunda hadisin sakalaini kamar da muka tabbatar kan cewa yana nuna kenan akwai istimrariya na sha'anin wannan sakalaini kenan har zuwa tashin alkiyama dole akwai Alkur'ani. Kuma dole akwai Ahlul Bait wanda za a yi riko da su. Kenan a kowane zamani dole akwai imam.
Akwai Imami.
Akwai imam. Kenan kuma da wanda suke magana kan cewa Alkur'ani muharraf ne ko kuma 'yan Shi'a suna da'awan cewa Alkur'ani muharraf ne, su ma ba su da hujja da dalilin wannan hadisu sakalaini kan cewa ya Annabi zai bar ma al'umman shi abin da ya san cewa za a harrafa shi.
Gaskiya dai kam.
Hakinin maganar su baya da wani ma'ana a cikin sha'anin addini.
To insha Allah. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
To insha Allah, da fatan Allah subhanahu wataala ya amfana da mu cikin abin da muka ambata insha Allah.
Ilahi ya Rabbi. Ilahi ya Rabbi.
Ahsant.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Iyyakum.
Masu kallon mu, mun ƙara zuwa kan gabar da za mu sake komawa hutu na rabin lokaci kenan. Idan mun dawo za mu ba ku fagen kuma ku kira ku ba da taku gudunmuwar a cikin shi wannan shirin. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na rabin lokaci. Mu tafi kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, wato mun yi bayanin cewa idan mun dawo za mu buɗe layukan waya ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Kuma zan yi amfani da wannan damar na jajantawa 'yan uwa da musulman duniya gaba ɗaya, wato shahada ta Imam Sadiq alaihi salam, limamin wannan mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam. Muna jajanta muku, Allah ta'ala ya girmama ladan baki ɗaya. Insha Allah za mu shiga saƙonnin da kuka aiko mana kai tsaye. Saƙonmu na farko ya fito daga Ibrahim wato Salihu ɗan Mani, ya ce assalamu alaikum, algafarta malam, shin ya zama wajibi ne duk mabiyin Ahlul Bait alaihi salam ya haddace sunayen a'immatu Ahlul Bait alaihi salam? Muna godiya, daga Ibrahim Salihu. To akramakallah, wannan wai tambaya yake, wai ya zama wajibi ne sai mutum ya haddace a'imma gaba ɗayansu? Shine wai tambayarsa. Na'am. Insha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Sadiq Umar Sokoto, ya ce salam, Malam Sidi Mustapha, barka. To ni sunana Mustapha Sa'id ba Sidi ba, kada wani ya ce min sharifi ne. To ya ce barka da yini, muna godiya.
Muna ganin ƙoƙarinku da kuke yi kuma muna jin daɗin bahasi sosai. Allah Ta'ala ya saka da aljanna. Sannan kuma don Allah a miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Harun Abdulsalam da Abdulsalam da wannan namijin ƙoƙari. Shi ma muna roƙon Allah ya biya, kuma ina jaddada neman addu'a ga malam, da fatan za ku tashi lafiya. To Malam Sadiq Umar Sokoto, malam ya ji saƙonka kuma insha Allah Allah ya tabbatar da mu. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga babu suna, lambar da ta ƙare 5679, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, don Allah ina muku tuni ne akan roƙonku ku saka ni a group, don Allah ku turo min shirye-shiryenku, na gode. To insha Allah malam, da yake ba suna, kawai dai namba ce haka ka turo, to za mu duba mu ga abin da ya kamata a yi. Waɗanda shirin yake hannunsu za su ƙoƙari su ga sun saka ka kenan a abin da ka buƙata. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Baban Abdullahi Lafiya, ya ce assalamu alaikum, ni ne naku mai sauraren ku, ma'ana shirin Malam Muhammadu Ali da ya yi akan Aba Huraira da Umar. To wannan abubuwan da ka rubuta, da yake wannan shirin namu na Magada Annabawa ne muke yi, bai shafe mu abin da muke tattaunawa ba. Idan wato saƙon, idan ranar shirin nasa ya zagayo, kana iya turo masa shi wannan tambaya ɗin sai ya amsa maka, tunda ranar Litinin yake yi, mu kuma yau Laraba kenan muke gabatar da shirin Magada Annabawa insha Allah. So saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, ya ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunku Kabiru Usman Yar Aduwa, don Allah akaramakallahu. To Kabiru Usman Yar Aduwa ne. To muna tare da wani bako. Salamu alaikum, da wa muke tare akan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunan malam?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aji mu ta waya kaɗai.
Ba na jin ku, amma kila ku kuna ji na.
Muna jin ka, muna jin ka, bismillah.
Da fatar kun yi ni lahiya in kuna ji na.
Muna jin ka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Muna jin ka, bismillah, ci gaba.
Suna na Sadiq Umar.
To Malam Sadiq, bismillah.
Masha Allah.
Muna jin ka.
To suna na Sadiq Umar in kuna ji na.
To muna jin ka.
Masha Allah.
Masha Allah, bismillah.
Malam Sidi Mustapha, barka da yini.
To madalla, masha Allah.
An yi ni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da Allah ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Malam Haruna.
To Malam Haruna yana ji.
Masha Allah.
Malam yana ji.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Da fatar Allah ya saka muku da alhairi da wannan namijin ƙoƙari da kuke yi.
Na'am, to insha Allah.
Lallai muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku, muna karuwa sosai.
Na'am.
Masha Allah.
Da fatan Allah ya saka muku da alhairi.
Amin.
To masha Allah.
Sannan kuma ina roƙon Allah ya haskaka zukatan wannan al'umma da aka shiga zuwa cikin ɗemuwa na rashin sanin a'immatu Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am.
Ina fata Allah shi ya buɗe zukatansu ya gwada musu wannan haske. Sannan kuma Allah ya ƙwato muna jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah.
Amin ya Rab.
Na'am, insha Allah.
Kuma Allah ya saka mai da alheri da
Ilahi ya Rabbi.
Amin ya Rab.
wannan haske da ya sa a cikin zukatanmu. Mun gode ƙwarai da wannan ƙoƙari naku.
Ilahi ya Rabbi. Gaskiya ne.
Insha
Allah ya saka da alheri.
Na'am,
Amin ya Rab.
Sannan kuma da Allah ina jaddada neman addu'a ta ga Malam Haruna da sauran kuma malamanmu na addinin Musulunci, musamman wurare masu tsarki.
ilahi ya Rabbi. Na'am. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya muku jagora.
Allah taimaka min Malam Haruna.
Insha Allah.
Taimaka min da addu'a, ina da buƙatu.
To Allah ta'ala ya biya
To insha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
bukatun ku na alkhairi.
To insha Allah.
Allah ya muku jagora.
Madalla, muna godiya Malam Sadiq.
Insha Allah.
Insha Allah muna godiya. To salamu alaikum, da wa muke tare akan layi? Wa alaikum salam, wace ce akan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Alaikum salam. Ki ji mu ta waya. Muna jinki. Bismillah. To da alamar ki rage sautin TV ɗinki sai ki ji mu ta waya. To dai da alamar Network ya ɗan samu matsala haka, ba a jin mu sosai da sosai.
Wayan ta yanke.
Da fatan za a sake dawowa. To saƙonmu na gaba ya fito daga Muhammad Sani, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya taimake ku ya ƙara muku ɗaukaka da alhairansa, ya taimake ku akan maƙiya. Don Allah kuma a taimake ni a turo min ƙasida wannan. To ya turo wata ƙasida ne yana son a taimake. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalam.
Ya sunanki? Da wa muke tare?
An kuna
Muna jinki.
Matsalar network ne amma ba TV a gabana.
To bismillah, mu muna jinki.
Shaida ta ce daga gurin malam, ni dai bana jin ku.
Ikon Allah. Mu muna jinki raɗau wallahi.
To malam, muna godiya sosai a bisa wannan gudunmawa da ake bamu ta karatu.
To masha Allah.
A gaishe mana da malam mai karatu.
To masha Allah.
Mun gode, Allah ya ƙara hasken ilimi.
To masha Allah, a gaida mutanen Guru. Sosai.
Mun gode kuma Allah a bisa ni'imar da ya mana ta riko da littafin Allah da iyalan gidan Annabi.
To alhamdulillah, eh gaskiya ne, alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah.
Muna godiya sosai. Masha Allah, muna godiya malama. To da yake muna ɗan fama. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, a daure a rage sautin TV a ji mu ta waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai yau muna fama da yar matsalar network haka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Muna jinka, da wa muke tare? Ya salam. Yau muna fama da matsala ta network. Ya sunan malamin da muke tare? Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunan malamin?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hello?
Yawwa, ya sunan malamin? Ana jin mu? Ya salam. Yau muna fama da matsala ta network a karamakallah sosai.
Ina jin su wasu jin mu.
Eh sosai. Muna jin ka. Ya sunan malamin da muke tare? To dai da alamar ba ta yanke ita ma. To saƙonmu na gaba. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Muhammad Abdulkarim.
To Malam Muhammad Abdulkarim, a rage sautin TV sai a ji mu ta waya.
Daga Maiduguri.
Yawwa, alaikum salam. Bismillah, muna jin ka. Malam Muhammad Abdulkarim daga Maiduguri. Bismillah, muna jin ka. Ana jin mu? To shi ma dai Malam Muhammad Abdulkarim baya jin mu, kuma mu muna jin sa. Insha Allah. Wani bawan Allah ya ce assalamu alaikum ma'aikatan. To, assalamu alaikum.
To, sunana Malam Ibrahim.
To Malam Ibrahim.
Kuma ina da tambaya ne akan wannan maudu'in da ake yi akan suwaye ahlul baiti.
Na'am, to bismillah, muna jin ka.
Kuma shi ahlul baiti a bisa karantar magabata na sunna.
Na'am.
Da dukkan wasu ijma'i na malamai sun tabbatar da ahlul baiti.
Na'am.
Ya kamata ne daga miji, ‘ya'ya zuwa iyalansa mata.
To.
Su ne suke cikamakin ahlul baiti.
To.
Kuma ahlul baitin nan manzo Allah bai yi discrimination ba ko warayya ba. Abin da shafi ahlul baiti sun haɗa da dukkanin 'ya'yan shi manzon tsira Da kuma dukkan iyalansa da suka fito ƙarshen sa, ba za a ware a ce a 'ya'yan Fatima ko 'ya'yan Zainab ko 'ya'yan Ummu Kursiyu. Addinin Musulunci shi baya nuna bambanci, ba nuna wariya.
To.
Amma na so malam ya mun ƙarin bayani ko hadisan da ya karanta a cikin wani littafi ya karanta, sai in duba.
To, insha Allah. To madalla, muna godiya.
Insha Allah.
Allah ya saka alkhairi. Akramakallah, kun ji bayanin sa.
Eh, na ji tambayan.
To za mu samu lokaci a gaba.
To, muna da lokaci ko?
Eh, sai mu bayar insha Allah, sai a amsa masa. To akwai sakonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah, ya ce assalam. To muna tare da wani bawan Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, da wa muke tare? To da alamar dai wayarsa ta yanke. Ya ce assalamu alaikum ma'aikatan Alwilaya TV, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira, don Allah a taimaka min da waƙoƙin Abubakar Karim. To salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, Malam Sani Mu'azu, barka da ƙoƙari.
Allah Barka da ƙoƙari.
Ina gajiya, ya al'amura?
Yaya ƙoƙari Allah rama, ya jiki jiki?
To alhamdulillah, Malam Sani Mu'azu, lafiya kalau.
Kwana biyu ka shelon.
Wallahi ina nan lafiya.
Gaishe mana da Malam Haruna.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Muna miƙa godiya.
To insha Allah malam yana ji.
Rabbana ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa da ƙarfin hali Ya
Godiya.
Ilahi ya Rabbi.
ƙara jagoran lafiya, ya kasance tare da shi a cikin da
Ilahi ya Rabbi, Malam Sani Mu'azu.
Allah ya gafarta malam, wato al'amari dai yana tafiya yadda wasu ba sa so. Zance a hankali a hankali yana kaiwa duban abin da aka sa wa hijabi da katanga da kariya ta kowanne yanayi.
Na'am.
Amma fa
Na'am.
abin da al'umma suke fuskanta ko na kunci ko na yanayi ko kuma na sauyi.
Na'am.
Fatan mu da gaskiyar magana yan uwa sami sabaki su dake kuma su yi haƙuri da mutumin da bai gane su ba. Amma gaskiyar magana yanayin yana kaiwa inda ake son shi. Da fatan Malam Haruna Abdulsalam da ku da iri irin ku za a dage mana dangane da irin waɗannan daɗaɗɗen jawabai da yanzu ba mu da lokacin zuwa makaranta mu karance su.
Alhamdulillah. Na'am.
Rabbana ya samu ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa, ya taimaki jagoran mu, ya faranta mana rai da ganin fuskar a cikin mu.
Na'am.
Allah ya sa mu dace, a tashi lafiya.
To insha Allah Malam Sani Mu'azu, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya taimake mu baki ɗaya. To saƙonmu na gaba ya fito daga, to salamu alaikum.
Ni na ji daɗin wannan program da ake, kuma ina da tambaya a cikin wannan program ɗin da ake yi.
Na'am, to ya sunanka?
Wannan program ɗin da ake yi.
Ya sunan malamin? Ya sunanka?
Wannan program da ake yi, gaskiya ina so na ɗan yi wani tambaya.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na shine, shin wannan Ghadir Khumm ɗin da aka ce manzon Allah ya yi daga hannu Aliyu an masa wulaya, shin ita wannan Ghadir Khumm ɗin idan ka je aikin hajji tana gabaci ne ko tana yammaci ko tana arewaci? Da manzon Allah bai isar da saƙonsa a lokacin aikin hajjin bahira aka je wannan gari na Ghadir Khumm, bayan akwai wasu wanda garurukansu bai shafi wannan yanki na Ghadir Khumm ba. To su wa'innan saƙon su baya da muhimmanci ne a lokacin manzon Allah ya gaya musu, sai wasu ɗaiɗaiku ne da ya gaya musu, ko kuma a'a menene wannan hadisi ɗin da ake karantuwa na Ghadir Khumm ɗin akan cewa manzon Allah ya ɗaga hannun Ali ya ce bayan shi shine khalifa, kuma tun manzon Allah na raye duk sabon nan kuma suna raye, yakan umarci Sayyidina Abubakar ya ja sallah, kuma shi ne yake maimakon kamar na'ibinsa kenan. Amma duk karantarwar da ake cewa na Ahlul Baiti ya shafanci akwai discrimination, ana so a farraka addinin Musulunci ne a ce mutum ɗaya ra'ayi, su sauran ba daidai suke ba, su sauran gaba ɗaya wai sun juya wai bayan mutuwar manzon Allah. Kuma wa'innan mutane da manzon Allah su suka taimake shi
To.
wajen tsare mutuncin shi, wajen taimaka mu addini na har zo gare mu, amma kuma wajen su ne abin da za a ce wai Ake Allah wadai da su. Ya kamata inda a yi karatu a ji tsoron Allah, a sa ikilasi. Wa'innan magabata su suka tsara addini na har ya zo muka same shi a kai da dukiyoyinsu da jinin suka zubar.
To masha Allah.
Irin su Mu'awiya da kullum za ka dinga kunna alwilaya a ce musu su kaza su kaza, kuma bayan shi Mu'awiya scribe ne na manzon Allah, mai rubutu ne na manzon Allah, inda a ce manzon Allah bai amince da shi ba ko ya amince masa, ai ba zai ba shi ce ya zama scribe na shi ba.
To muna godiya.
Ya kamata a ji tsoron Allah inda a ba da ilimi.
Ya sunanka?
A ji tsoron Allah, kar a sa son zuciya.
To masha Allah, muna godiya.
Wayannan sahabbai ɗin nan suna da girma, suna da girma a cikin addinin musulunci.
To ya sunan mai maganar? To baka gaya mana sunanka ba kuma ka riga ka tafi, amma dai ba damuwa insha Allah. Malam, za mu fara shi tambaya ta farko.
Shine mun dai ƙyale shi ta bayanai saboda kar su ce an yanke su.
Yawa, eh.
Mutum ya bayani duk abin da yake son ya bayani.
Gaskiya ne.
To kuma za mu iya gani ya ambaci abubuwa ne da dama. Kuma dama shine matsalan wani lokaci waɗanda suke bijirwa da tambaya.
Na malam, mu amsa tambaya ta farko tukun wacce yayi, sannan sai mu dawo kan wannan saboda wata minti 5 ya rage mana.
Na'am. To insha Allah.
Na'am.
Da kenan shi wanda ya tambaya na farko na magana kan cewa ko wajibi ne haddace sunayen a'imma alaihi salam. To sanin su wajibi ne. Dole ka san su, a'imma guda 12 ka san su. Ka san akalla ya zamanto kenan ka san shakhsiyatikin su. Kuma ka san takaitaccen tarihi game da su. Amma misali na ce misali dole sai ka haddace su, misali ba wajibi ba ne. Zai ɗaukan abin nan istihbabi. Amma sanin su wajibi ne. Dole ka san su. Don su ne za ka bi, za ka yi riko da su. Kuma tabi'atan duk wanda ka sani kana riƙe sunan shi. Kuma galiban mutane sun haddace sunan su ba ma tare da niyyar haddacewa ba, saboda sun san su.
To wanda ya rubuto tambaya kenan ta farko anan.
Wannan kenan.
Na'am, sai wanda ya bugo waya kuma tambaya ta biyu.
Wanda ya bugo waya yana tambaya kan cewa game da abin da ya shahi Ahlul Bait. Misali kan cewa an san cewa mutum aka ce iyalan gidan mutum kaman ko 'ya'yan shi, matar shi, Don suna shiga cikin wannan.
ana nufin 'ya'yansa, matansa da sauransu. Kuma wai ya ce gaba ɗaya malaman sunna sun yi ijma'i, sun tafi akan haka.
To kaga wannan iddi'ai ne. Lokacin muna bayani kan ayat tathhir. Ai mun yi wannan bayani kan cewa misali ba mutane za su zo su ce misali ba wa ake nuhi cikin wannan aya din ba. Shi bayanin wannan addini manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayanin wannan addini.
Gaskiya ne.
Shi yake bayanin su wane ne Ahlul Bait, kuma yayi bayani. Kuma hadisul kisa ya tabbatar da cewa su wane ne Ahlul Bait. Kuma da riwayan su kan kansu matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwayan Aisha, akwai riwayan Ummu Salama, wanda suka yi bayani kan cewa ayat tathhir innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira, kan wanda ta sauka mutum biyar da shi manzo da Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaihi da kuma Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam. Wannan su ne kenan. Wani ya zo ya ce misali ya za a hidda matan mutum cikin iyalan gidan, misali nan wurin sai mu ce muna da matsala wurin ta'arifin Ahlul Bait, me ma'anan Ahlul Bait? Shi yana tafiya ne kan ma'anan Ahlul Bait a luga. Kan iyalan gidan mutum, matan shi za su shiga ciki, kai har ma 'yan aikin gidan shi za su shiga ciki, da wanda yake ɗaukan ɗawainiyansu. Wannan a luga. Amma aka ce Ahlul Bait a shari'a, wanda shi manzo sallallahu alaihi wasallam yake magana akai, wanda kuma ayoyin Alkur'ani suka yi magana akai, wannan manzon Allah ya bayyana ko su wane ne. Tunda shi yake da haƙƙin bayanin wannan addini na musulunci. Kenan ba wai 'yan shi'a ba ne kuma biya makaranta ta Ahlul Bait ba suka ce a'a sun keɓe wasu mutane su ne kawai iyalan gidan annabi, sauran ba su ciki.
Wato a nassi shi manzon Allah da kansa ne ya bayyana ahalin gidansa.
Da kansa ya bayyana, sannan su kan kansu matan. Ummu Salma ta ce na riƙe mayafin na so nake tambaya annabi, ni ma ina daga cikin iyalan gidanka? Annabi ya hizge wannan mayafi. Ya ce ke kina akan alkhairi amma ki baki daga cikin wanda wannan aya ta sauka a kansu. Kaga kenan ba mu muka gaya wannan maganan ba, annabi ya gaya, kuma a cikin littafansu duk mun yi ishara kansu.
Na'am. To akramakallahu, magana ta biyu saboda lokaci yana abin nan.
Na'am.
Yana tafiya sosai, ana nuna mun lokaci, za mu iya sauri mu bada shi wannan amsarsa ta
To ban sani ba tana ya koya saura, amma shi ma tambaya ta ƙarshe duk da bai ambaci sunan shi ba, ya yi ishara kan abubuwa da dama ne lokaci guda, kuma yana neman a bashi ansa akan su, wannan yana da wahala.
Da ba lokaci ba guda ɗaya ya ware yayi magana akan sa bane. Gaskiya ne.
Kenan yana buƙatar ya je dalla dalla, ya aza mas'ala kuma ya bayani kanta. Shi misali duk abin da ya idda ya kamata ya kawo dalili ne akan shi. Ba kawai ka ce ba misali Kowa ya san da cewa wa'annan su suka yi kaza, su suka yi kaza, suka wannan magana an wuce shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Misali yanzu an wuce wannan lokacin da aka ɗauka kan cewa wa'annan mutanen su suka yi komi.
Ma'ana su suka zo da musulunci har muka karɓa yanzu.
Yanzu karatuka da yawa sun gabata wanda aka yi wanda suke tabbatar da akasin haka. Saboda haka yana iya koma musu su iya saurara. Amma mu nan wurin duk abin da muka ambata, mu ambata ne da dalili, kuma da hujja, kuma a cikin littafan Ahlus Sunna.
Da dalili.
Ba shi yasa muke son gwada littafan nasu kan cewa ga abin da yake ya zo cikin littafin ku, kuma mu muna da wannan aƙidan kuma ya tabbata a gunku. Kenan ba su da hujja wanda za su ce ba su karɓe shi ba. Saboda haka shi ce misali malamai don sun tai akan wannan kawai iddi'ai ne wanda yake farig ba da wani asasi.
Na'am, ma'ana kaga ya ɗan taɓo batun cewar wato hadisin da aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga Imam Ali a Ghadir Khumm ɗin nan.
Ah, na'am.
Ka gani?
Maganganu shine ce maganganu da yawa ya shigo da su lokaci guda.
Sosai ma kuwa, sosai.
Kamar kadiyan hadisul abin nan Gadir. Ai mun yi bayanin shi. Kan cewa ai nan Gadir mararraba ne na hanya.
Ƙwarai ma kuwa.
Akwai hanyar da ke zuwa Sham, akwai hanyar da ke zuwa Iraq, akwai hanyar da ke zuwa Masar.
Sosai.
Kuma tsakanin Makka da Madina ne. Kuma ya ce har wasu sun fara tahiya aka ce aka kira su dawo. Kuma gaban su don aka yi wannan bayani. Manzo sallallahu alaihi wasallam bayyana matsayin Imamu Ali alaihi salam, kuma ya ce man kuntu maulahu fa haza Ali maula. Saboda kowa ya ji. Kuma ya ce wanda ya ji ya isar ma wanda bai ji ba. Saboda haka in mutum zai ce shi bai yadda ba, sai dai magana annabi ne zai ce bai yadda da shi ba. Amma abu ne wanda yake ya tabbata a cikin littafai. Ba wai an keɓance wasu mutane ba ne a ce wai sai su. A'a, annabi ne ya ce haka nan. Tunda ba aka faɗi wannan abubuwan ba, da dalili aka ambata.
Kuma shi ba dalilinsa. Bai kawo dalili ko guda.
Shi ne abin da suke cewa misali mu mun keɓe wasu mutane mun ce sai su kawai.
Yana cewa Musulunci ba bambanci, ya za a fifita wasu a ce sai wasu.
Ba mu muka keɓe su. Yanzu duk wannan hadisan da muka ambata kan Ahlul Bait, kan Imamu Ali a cikin masadar na Shi'a da na Sunna, don mu muka zo da shi?
Na.
Bayanan annabi ne. Shi yasa in mutum zai gaddama kawai zai gaddama ne da abin da Allah da manzo suka gaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan kuma ya san menene natijan wannan.
Har kaga batun Mu'awiya ya taɓo.
Eh na'am, amma ba wani wanda aka ci zarafin shi ko aka ci mutuncin shi haka, don ba wannan zama ake ba.
Gaskiya ne.
Zaman karatu ne.
Gaskiya ne.
Don abin da aka faɗi an faɗi da dalili. Shi ya kamata ya yi munakashan abin da aka gaya ne.
Gaskiya ne.
An faɗi wannan hadisin, ka zo kai munakashan shi ka ce bai inganta ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Ko ka ce ma'anan shi ba haka nan ba ne. Amma ba manganu ba haka nan ba cikin iska kuma ka haɗa mawdu'ata daban-daban lokaci guda.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka alkhairi. Akramakallah, Allah mai da ku gida lafiya.
Allah ta'ala ya samu amfana insha Haka ne.
Muna godiya. Lokaci ya riga ya ƙure mana gaba ɗaya. Insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, za mu nannaɗe tabarmar shirin gaba ɗaya a daidai wannan lokaci kenan. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya bayani a cikin wannan shirin na Magada Annabawa, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar da shirin nake ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.